Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata. Kashi na 11 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Suna tashi daga ma'aikata 6 da wani abu na yamma, a motar Saifullahi suka je gidan Inna. Suka ɗauko su Wasim. Bayan sun shiga sun gaisa da ita. Baba baya gida a lokacin. Sun kamo hanya, Saifullahi zai kai Suleiman gida shi da yaran. Tunda shi ya ce Sani ya kai motar gida, ya je ya huta sai gobe. Suna tafi, Wasim na gidan baya, Fiye tana gaba a jikin Suleiman tana ta wasanta. Ga biskit na a hannunta wanda Ahmad ya siya musu a shagon Hamisu da za su tafi. Tunda ɗazu ya lura Suleiman baya cikin hayyacinsa. Sai faman ƙura waje ɗaya ido yake. Yana tunani, baya cikin nutsuwarsa. Yasa ya karkata kansa rabin hankalinsa. Hakan ne yasa ya ce, "Wai me ke damun ka ne, Saraki? Tun bayan fitar ka da kiran mai martaba na ka sauya, ina fatan dai komai lafiya." Ajiyar zuciya soke kafin ya ce, "Jikina ya bani wata ƙaddara za ta sake faɗa min, Saifullahi." Cikin mamakin sa ya ce, "Me yasa ka ce haka?" Cikin wani yanayi ya ce, "Ɗazu kiran da taka yi min, umarni ya bani na tura mai Magajiya da Samira zuwa fada. Kuma Sani ya ce min ya kai su sun daɗe kafin mai martaba ya sallame su." Saifullahi ne ya zaro ido kafin ya ce, "Ka bari dan Allah." Suleiman ya ce, Me ka fahimta? Me yasa mai martaba ya ce Magajiya da Samira su je fada?" Saifullahi ne ya shiru kafin ma ya samu damar magana wayar Saraki ta ɗauki ƙara. Alamun ana kiransa. A kasalance ya ɗago ta, kansa ya dafe yana faɗin, "Na faɗa maka wallahi hasashe na gaskiya ne. Wata ƙaddarar na sake jira na." Saifullahi ya ce, "Ban gane ba." Kai tsaye ya ce, "Hajiyar mu ce ke kira na." Shi ma Saifullahi sai ya yarda da maganar Suleiman, bai ce komai ba har ya ɗaga wayar da sallama. Daga can ɓangaren Hajiya Zabba'u da Hajiya Falmata da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon gidan na Saraki, ta ce, "Saraki, kana ina ne?" Cikin ladabi ya ce, "Ina hanyar komawa gida, Hajiya." Kai tsaye tana kallon Magajiya da Samira da ke durƙushe a gabanta bayan sun gama cika ta da kayan ciye-ciye kala-kala. Kai tsaye ta ce, "Gani a cikin gidanka, na zo na ga baka nan. Matar gida ita ma bata nan, ba yara." Gabansa ne ya faɗi cikin ina ya ce, "Gidana kuma?" Ta ce, "I, Kargi muka je ni da Hajiya Karama, sai dare ya mana na ce mu tsaya gidanka mu kwana. Ko ba mu da masauki ne?" Shikenan ta faru ta ƙare, an yi ma mai dami ɗaya sata. Da ƙyar ya ce, "Kuna da shi mana Hajiyar mu, gani nan zuwa, ina tare da yaran." Oke kaɗai ta ce ta katse wayar tana kallon Hajiya Falmata wacce ke zaune. Ta ce, Na kira yaya Jamila ban samu wayar ta ba. Za mu kwana a nan, da safe sai mu wuce." Ɗaga mata kai ta yi domin ta san ai bata kira ta ba. Ba ta da ta cewa ne, amma inda za ta ji da ta ce bai kamata suna iyaye su zo gidan ɗansu su kwana ba. Kuma tana fatan Allah ya sa su kwana lafiya su koma lafiya, domin tun zuwan su take ta leƙe-leƙe tana kuma takalan abun magana. Tun kafin su tafi Karki. Ɗazu da rana ta mata sallama ta tafi wajen aiki. Suleiman na sauke wayar a kunnensa a sanye Saifullah ya ce, "Me ya faru?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Hajiyarmu da Hajiya Karama suna gidana, sun je Kargi dare yayi, wai shine za su kwana sai su wuce zuwa gobe." Saifullahi ne ya jinjina kai kafin ya ce, "Ko ma menene zai faru ko ya faru, Hajiya ce ta shirya komai. Kuma in ina hasaso daidai, ƙila wannan gaɓar ita ke da nasara." Suleiman ne ya furzar da iskar bakinsa kafin ya ce, "Na sani Saifullahi, na sani." Har suka iso gidan ba wanda ya ƙara yi wa wani magana illa su Wasim da Wafiya da ke ta wasan su. Ƙwaƙƙwaran motsi ga baki ɗayansu ba wanda ya sake yi. Saifullahi ne ya gyara fakin a harabar gidan. Suleiman ne ya kalle shi yana faɗin, "Zaka wuce ne?" Kai ya girgiza mai kafin ya ce, "Zan shiga na gaida Hajiya." Daga haka ba wanda ya ƙara magana, baki ɗayan suka fito daga motar. Suleiman yana riƙe da Wafiya a jikinsa.
Da jakar makaranta da lunch box ɗinta. Yayin da Saifullah ya riƙo hannun Wasim shi ma da tarkacensa. Mai gadi ne ya sheko yana musu barka da zuwa. Saifullahi ne kaɗai ya kalle shi ya amsa, Suleiman gabaki ɗaya bai ma bi ta kanshi ba. Suna shiga falon farkon gidan suka ci karo da Hajiya zaune, su Samira na gaban su kamar masu neman gafara. Hajiya waya take, shi yasa suka zube suka fara gaisa da Hajiya ƙarama. Ta amsa cikin fara'a tana miƙa wa Wasim hannu. Tana faɗin, sabon mai gidana idonka kenan ko? Bakinsa ya wangale yana faɗin, Hajiya. Dariya ce tana faɗin, ka ji shi ba? Suna na raɗau a bakin shi amma ba cefane. Ta faɗa lokaci ɗaya tana ɗaukansa bayan ya iso gabanta. Wafiya na jikin Suleiman tana kwaikwayon sunan da Wasim yake kira. Hajiya ƙarama ta ce, a lalle Wafiya manya, ke ma baki ya buɗe ko? Zo nan, Allah ya sa kin daina ƙiwa. Miko mata ita Suleiman ya ta noƙe ta ki zuwa, ganin tana neman kuka ya sa Hajiya ƙarama ta ce, ƙyale ta, ni mai gidana ya ishe ni, ba zan gayyato rigimammiya ba. Yaƙe suka yi ga baki ɗayansu, Suleiman dai kansa na ƙasa ganin Hajiya ta gama wayar ta jiyo tana kallon su. Suleiman ne ya sha jinin jikinsa, kansa a ƙasa ya ce, Hajiyan mu barka da zuwa. Cikin nazarinsa ta amsa mai ba tare da ta saki fuskarta ba. Tana kallon Saifullahi da ke gaishe ta, ta amsa mai cikin sakin fuska. Kafin ta ce, Saifullahi ya wajen sajiyar taka? Kansa na ƙasa ya ce, lafiya lau Hajiya. Zama ta gyara tana faɗin, har wajen ita ma iyalan naka? Kansa na ƙasa ya ce, duk suna lafiya Hajiya. Kai ta gyaɗa kafin ta ce, masha Allah, ka gaishe su. Zan samu lokaci na je mu gaisa. Rabona da ita tun tarewar Saraki da tsohuwar yarinyar nan. Kai kam Saifullahi ka yi tunani mai kyau. Ka auri ‘yar uwarka, asirinka yana rufe, ba mai jin sirrin gidanka. Ta faɗa tana bayyanar da ɓacin ranta. Tsakaninsu ba wanda ya iya cewa komai, ita ma bata ƙara ba illa alamun tafiya da ta masu magajiya suka miƙe. Za su fice daga falon. Samira ce ta rankwafa tana faɗin, ranka ya daɗe, wani ɓangare za mu sauƙi Hajiya? Kafin ya yi magana Hajiya ce ta kalle ta cikin ikonta ta ce, ki gyara mana ɗakunan sama Samira. Kai ta gyaɗa kafin ta rankwafa ta bi bayan magajiya. Bata ƙara kallon su ba illa ɓangaren Hajiya ƙarama da ta kalla tana faɗin, ki ce ke kina mijin da shi. Hajiya ƙarama ce ta ce, ina laifi? Hajiya ce ta taɓe baki tana shafa kumatun Wasim ta ce, ai gwara mun tsohon mijina mai cefane, ba wannan yaron da bai san kowa ba sai ubansa. Ta faɗa tana shafa kansa. Ganin haka yasa ita ma ta fara washe baki yana kiranta Hajiya kamar yadda yawa Hajiya ƙarama, ya baro jikin Hajiya ya dawo nata yana kiran sunanta cikin dariya. Ta ce, a lalle ni ma yana matar da ni. Dariya suka saka ita da Hajiya ƙarama kafin ta kalli Wafiya da ke jikin babanta tana ta faman cin biskit. Hannu ta miƙa mata alamun ta zo, ta ki zuwa ta maƙale. Ɗan sako ta baban yana faɗin, Hajiya ta je ki wajen takwararki kin ji? Ya faɗa yana tura mata ita, ai sai ta saka kuka da sauri. Hajiya ta ce, ɗauki yarka, yarinyar nan ta cika rigimar banza. Sake ɗaukan ta ya riƙe yana lallashin ta sannan ta shiru. Hajiya ta kalle su yanda suke durƙushe gaban su kamar masu neman gafara. Kafin ta ɗan murmusa tana faɗin, Saifullahi ina fatan dai kana leƙa gida lokaci bayan lokaci ko? Ɗagowa yayi kafin ya ce, iya Hajiya, duk bayan sati 2 zuwa 3 nake zuwa gida. Kai ta gyaɗa kafin ta ce, da kyau, Allah ya albarka. Suka amsa da amin a tare da Suleiman. Kallon Suleiman ta cikin ɗan lokaci kafin ta ce, Saraki ina matarka? Mun fi awa ɗaya a gidan nan ban ganta ba. Maganar Abazata ta zo mai yasa ya ɗago kansa yana kallon ta. Ido ta sakar masa ya kasa jurewa ya maida kansa ƙasa. Cikin sanyin murya ya ce, ta je wajen aiki ne Hajiya. Kai tsaye ta ce, da za ta fita ta tambaye ka? Ko kuwa haka nan take sa kai ta fita don ta isa? Ai ko aiki ne kana da hurumin sanin lokacin fitarta da kuma lokacin dawowarta ko? Kansa na ƙasa ya kasa dagowa Hajiya ta kalli Saifullahi tana faɗin, Saifullahi kai abokinsa ne. Dan Allah ka riƙa mai faɗa. In ya zauna haka to wallahi haka rayuwarsa za ta ƙare ba amfani. Ta faɗa tana ƙoƙarin saita fushinta.
Daga Saifullahi Suleiman ba su ce komai ba, kansu na ƙasa. Dama sun tsammana hakan daga ɓangaren Hajiya. Tana shirin ƙara magana suka ji sallamar ta cikin siririyar muryarta kamar koyaushe. Gabaki ɗayansu suka ɗago suna kallon ta. Hatta Suleiman da Saifullahi da kansu ke ƙasa. Tana sanye da hijabi mai ruwan ƙasa iyakarsa gwiwa. Ana ganin farin wandonta da takalmin ƙafarta baƙi sau ciki na mata. Ƙaramar jakarta na rataye a gefenta, sai wayarta da ke hannunta. Hijabin mai irin ɗaurewar nan ne ta sama, ta tamke kanta. Ƙaramar doguwar fuskar ta mara yalwar fara'a ce kaɗai ke waje. Ake gani ta hannunta tana sanye da safa hannu. Lokacin da ta sallama farko ba su amsa mata ba. Ita ma a lokacin bata lura da su ba sai da ta ƙara yin wata sallama. Ta ji murya Hajiya ƙarama ta amsa mata. Sai lokacin ta kai idon ta kansu. Gabanta sai da ya faɗi lokacin da suka haɗa ido huɗu da Hajiya Zabba'u. Bata san dalili ba, kwata-kwata matar bata yi mata ba. Ko domin duk karansu da juna ba mai daɗi ba ne. Ta fara shaida ta ne sanda suka je gidansu suka ci musu zarafin ita da Hajiya Salame lokacin auren Suleiman da Sunaira. Sai kuma ita ma dawowarta bayan ta ji an ɗaura mata aure da ƙaddararta. Dole ta shaida ta. Kuma dole ganin ta ya faɗar mata da gaba. San matar bata da mutunci, da ganinta ba zai zama alkhairi ba. Cikin lokaci ɗaya ta ƙare ma waɗanda ke falon kallo, nan kuma take ta ɗauke kanta. Har ga Allah ta so ta wuce ne saboda ita ba ta tusa kanta inda ba a buƙatar ta. Sai dai kuma in ta haka bata kyauta ba. Ta ci amanar tarbiyyar inna da baba. Kuma ko banza uwa uwa ce. Ko yaya aka ƙi daraja naka ranka zai ɓaci. Ba ta da yanda za ta guje ma ƙaddarar da ta ratso matar nan cikin rayuwarta. Sannan ta ci daraja Hajiya ƙarama saboda ta santa lokacin tarewarta. Si inna ta zuntu, innata ta zuntu suka je garki suka kai ta da mai martaba ya saka mata albarka, aka saka mata alkyabba. Sannan Hajiya ƙarama da sauran manyan yayan sarki su Hajiya Uwani suka kawo ta nan gidan matar. Tana da kirki, ba halin su ɗaya da mahaifiyar Suleiman ba ko kaɗan. Tuna hakan ne yasa ta fasa wucewa. Ta karkato cikin takunta daga nesa ta tsaya ta kwaɓe takalmin ƙafarta kafin ta fara takowa. Ƙafarta cikin safa ta ƙaraso nesa da su Suleiman ta duka tana faɗin sannunku da zuwa Hajiya. Ta faɗa cikin aminta na koda yaushe ba sakewa. Hajiya ƙarama ce kaɗai ta amsa cikin fara'a banda Hajiya Zabba'u da ke mata kallon sama da ƙasa cikin ƙasƙanci. Jin muryarta da Wasim ya ji ya sa hankalinsa ya koma kan tare yana ƙoƙarin faɗuwa daga hannun Hajiya. Wajen sauka cikin murna yake faɗin anti. Da ɗan amansa wanda ya sa Wafiya da ke lafa jikin babanta ta ɗago, ai tana ganin ta ta fara zullo daga jikin babanta tana faɗin anti. Da siririyar muryarta. Sauke ta Suleiman ya tana ɗan taka ta isa ga Sinema wadda ta saki fuska sosai, ta buɗe musu hannayenta suka faɗa ta haɗa su ta rungume cikin farin cikin da ta ganin su. Duk sanda take tare da yayan uwarta tana yin farin ciki mara tsammani. Baki Hajiya ta saki tana kallon ikon Allah. Hajiya ƙarama kuma abin ya bata sha'awa yasa ta ce Allah sarki. Ko yaro aka ce ya san nashi da mai kula da shi. Kamar Hajiya ta mangare ta take ji da maganar ta. Hararar Sunaima kaɗai take yi wacce bata san tana yi ba, hankalinta na wajen su Wasim tana jin hirar su. Wafiya sai nuna mata biskit ɗin hannunta take tana gwarancinta. Wasim ne ya ce mata an kulle na gidan inna ya siya mana. Inna yau ita ta mana wanka ta saka mana kayan nan kuma ta goya Wafiya.